Nuna cewa addini ya cika. Ma'anan al-yawma akmaltu lakum dinakum, Ubangiji na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau addini ya cika, babu sauran annabi a baya. Yau addini ya cika, ba sauran littafi a bayan Qur'ani. Addini ya cika, ba sauran shari'a bayan shari'ar Muhammadu. Addini ya cika, ba wani rukunin da ya sanar wanda ba a yi shi ba. Shine ma'anan al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ba yadda waɗansu jahilai suke cewa wai ai al-yawma akmaltu lakum dinakum, addini ya cika, ina aka samu ɗariƙu? To ai ba a ce al-yawma akmaltu lakum ɗariƙakum ba. Addinu wanda ake bauta Allah da shi, ba wanda yake kawo shi annabi mursali daga Allah, sun ƙare ku daga Annabi Muhammadu. A ɗariƙatu zikirin waliyan da ake ba su izini su laƙana musulmi zikiri don su gyara zuciyar su, a ɗariƙatu. Almazhabu, malamai masu furu'a su binciko hukunce-hukuncen da ba samu nassin su a bayyane ba a Qur'ani da hadisi, ijtihadi shi ne ake kiransa almazhabu. Wanda bai bambance tsakanin addini da ɗariƙatu da almazhabu ba, ai bai iya larabci ba tukuna. Ya kamata ya bi malamai ya koyi ilimi tukuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya, an zaɓi Abubakar, bayan Abubakar an zaɓi Umaru, bayan Umaru an zaɓi Sayyidina Usmanu, bayan Sayyidina Usmanu an zaɓi Sayyidina Aliyu, bayan Sayyidina Aliyu an zaɓi Alhassan. A bayan rigingimu da suke ta faruwa da za mu ajiye don mu sallallahu alaihi wasallam mu ne. Akwai wanda ba su sallallahu alaihi wasallam ko? Ni yau ku yi lasar. A to ai dole sai lasar. In za a ci gaba dole sai lasar. To jama'a, mun gode wa Allah da ya ba mu Annabi Muhammad, ya ba mu Alqur'ani, ya ba mu addini. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Tijjani, ya ba mu tariqa, ya ba mu Salatul Fati. Mun gode wa Allah da ya ba mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ya hannunmu, ya buɗe mana ido, ya zuba mu gaban Allah. Mun gode wa Allah da ya ba mu wannan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu wanda yake asirul maktum, wanda yake Allah ya kawo mana shi fiyayyen khalifofin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Alhamdulillah, ko da za mu ci gaba dai ya kamata ko ya wajaba sai mu sallallahu alaihi wasallam wanda ba su yi ba. Lokaci mu dai mu sallallahu alaihi wasallam. Ai dole.
A tsaya nan.
Duk wanda yake zo, ku
Koma baya mana, koma baya mana.
Ku riga Tijjaniya. Ku riga Tijjaniya.
A tsaya baya.
Masu ta daga hannu ba, masu shiga yanzu ne za su daga hannu. Masu gaba, masu shiga yanzu ne za su daga hannu. Ku riga Shehu Tijjani.
Wajen speaker.
Allah yana son ta, yana son mai yin ta, Allah yuhibbu tawwabin wa zakirin la'allakum tuflihun. Amma ce dole man sha'a ittakhadha ila rabbi sabila. Saboda haka zan gaya muku sharadi, zan ba ku ɗariƙa, ko da ban samu hannayen ku na kama ba, zan ba ku ɗariƙar bayan sharadi. Na ji, a ɗariƙar gina ma. To, jama'a, ɗariƙar Tijjaniya, Allah yana son ta, yana son mai yin ta, amma bai ce dole ba, ce fa man sha'a, wanda ya ga dama, ittakhadha ila rabbi sabila. Amma in an shiga, ba fita, za a karɓa saboda Allah ne, a riƙe saboda Allah. Ba za a haɗa ta da wata ɗariƙa ba a cikin ɗariƙun waliyai 313. Kuma ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙar Tijjaniya. Wato duk waliyai muna ganin girman su, muna son su, amma ziyara bara ce. Ko gidan Ahmadu Shafi na sauka ba zan yi bara ba, balle gidan Shehu Tijjani. Saboda haka in ka sauka gidan Shehu, ka fi ƙarfin ka shiga gidajen waliyai ka yi bara. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a. An ce ɗariƙar kara ba kowa sai musulmi, wanda ba a ganin da ake sallah an san wani iri ne. Kulawa da iyaye da girmama su, jami'in wazifa, jami'in zikirin juma'a, kuma ba a shan taba. Shehu ya ce taba haramun ne. Lokacin da ya sa wannan sharadi an dame shi, ya haramta abin da malamai su haramta ba, ya ce shi dai a wurin da taba haramun ne. Allah yana so ya bayyana karamar Shehu Tijjani a duniya gaba ɗaya. Yanzu gidan mai in ka shiga za ka tarar an ce no smoking, no smoking, no smoking. Ba za a ce no kisan kai, no neman mata, no liwaɗi, a'a, no smoking, no smoking, no smoking. Don ka san kenan duk abin da Shehu Tijjani faɗa gaskiya ne. Jama'a, wanda ya karɓi wannan sharuɗa duka, ya yi niyya na ba shi ɗariƙar Shehu Tijjani, ya tambayi wanda suka iya su ba shi yadda yake, ya su gaya masa yadda ake. Ku yi niyya, zan ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani. Wanda muke ciki duk gaba gidan jaddada mana. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على Fatiha. Na ba ku ɗariƙar Shehu Tijjani, lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Ku je wanda suka iya su koya muku yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a, su gaya muku sharaɗin jauhara. Allah ya amfane mu, Allah ya sada mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sada mu da Shehu Tijjani. Wanda muke cikin ɗariƙar duk ɗan kare mana abin da ke hannun mu gaba ɗaya. Dan ba mu fili haka mu sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Ku koma ba, koma ba. To shigo, shigo. Shigo, shigo. Ga haka kula Allah.
To gafara.
Sai sarkin kudu. Wait.
Bai san hanya ba, bai san hanya ba. Shiga tana. Shiga tana.
To, to, to. Wane ne mai mota? Akwai mota.
Ya su ne kamar
Za a gyara motoci.
Wannan hanya ta toye. A to yanzu?
Wannan yana cewa mu zo.
Ya gama fita mu Malam Hassan.
Bara wancan su fita.
Shi wannan maganan da yake faɗa so yake in wannan sun
To tsaye da su, bara ga wajen. Tsaya, tsaya, tsaya.
Ki kamera
Buda, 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 buda.
Cewa Abdullahi ka ci kamera le. Kamera wala dúró sẹ́yìn lọ dúró sókè lọ. Wọ́n tó ga.
Zo dai an buɗe hanya.
An za mu